Cewar mutum ya zo musulmai 40 sun masalla, ana ganin duk abin da ya sha. Wane mutum? Wane mutum? Biyu kamar ka shigo kuma da tambayar cewar to akwai hadisai da suka kawo wasu falaloli na wasu lokuta. Idan mutum ya samu kansa a cikin ya shiga wannan falalar, shikenan wannan falalar za ta yi aiki a kansa ita kaɗai, ruwa ta sha kamar yadda ka faɗa, ko a wani abu? A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Hadisai za su zo kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk musulmi suka haɗu guda 40 suka yi masa sallah, ana ƙaunar Allah ya karɓe shi. Idan wani sharaɗi bai jawo masa ya rataye shi daga wannan ba. In wani sharaɗi ya rataye shi, wannan ba za ta yi aiki ba. Eh, wannan ba za ta aiki ba. Ba umuman faɗin annabi ne, ai wancan ma abin da zai rataye shi annabi ne ya faɗa. Wancan ma annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake akwai abin da zai ratayo shi ya fitar da shi daga wannan falalar da aka faɗa ta mutum 40. Abin da zai sa ka gane wannan, cewar mutum ya zo musulmai 40 sun masalla, ana ganin duk abin da ya sha. Wane mutum? Wane mutum? In da halitta ne suke wani sallah ba zai sha ba. Saboda wanda ya fi kowa a halitta, manzalla sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya yawan mutum sallah da kansa, ya je kuma ya shiga kabari, aka miƙo shi ya sa shi a kabari, ya fito kuma ya ce yana wuta. To ina wani mutum 40 ko da halitta ma gaba ɗaya? Saboda me? Wani abu ne ya ratiyo shi a can, musamman ya taɓa daraja annabi. Abdullahi bin Ubay bin Salul, haka ne ta faru gare shi. Manzalla ne ya masa sallah, kuma ɗansa ya ce da annabi ya bashi rigar sama a je a yi mallaka kabar da ita, ya bashi ba ta sama, ya ce a ta can ciki wacce ta taɓa fatarka. To amma saboda me annabin ya taɓa, Allah ya ce naki, saboda girman annabi kuwa. A yadda za mutum ya taɓa annabi ya sha, ba zai taɓa yi ba. Kowa ba da gaske. To kuma wancan abu na uku da kake faɗa, kamar abubuwa da za su zo da falala, wanda ya mutu ran juma'a ko wanda ya mutu ran kaza ko wanda ya kaza, falala, abubuwa na falala. To shi kuma wannan yana ƙaidance da in ba wani sharaɗi da ya ratayo mutum, sannan kuma mutum ya yarda da wannan falalar. Domin duk falala in aka faɗa mutum bai yarda da ita ba, to baya cikin ta. Me ya hujja? Manzo Allah ya ce shafa'ati haqqun man lam yu'min biha lan yakun min ahliha. Ceto na gaskiya ne, wanda bai yarda da shi ba baya ciki. Saboda haka wanda zai fito busa lasfika, hadisin da aka ce wanda ya mutu ran juma'a yayi shahada rubabban hadisi ne, to wannan ko ya mutu ran juma'a bai shiga cikin wannan ba. Saboda ya ce ma hadisi da wa iyazu billahi, ya ce rubabbe ne wannan a bakinsa can, kaga annabi ne ya faɗi magana. Mu ba za mu faɗi wannan ba. Allah ya kare mu.